To jama'a, yau an waye gari ina jira da dama ne ke maidawa Aliko Dangote martani tun bayan da ya karanta fa ya samu kuɗin sa ne ba ta hanyar iyayensa ba, hasali ma ya samu kuɗin sa ne ta hanyar faɗi tashi. Ba maganar gaskiya ba, Dangote ne shaharar mai kuɗin Najeriya na farko ba da ya fara wannan ikirari. Shaharar mai kuɗin jihar Lagos Femi Otedola ya taɓa wannan ikirari. Wanda shi ma mahaifinsa ya kasance gwamnan jihar Lagos ne a shekara ta 1992. Kamar yadda ake yawan bayyana cewa kakan Aliko Dangote shine mutum mafi kuɗi a yammacin Afirka a shekara ta 1950. Inda wasu ke ganin cewa Dangote ba ya kasance shi ya tara dukiyan ba, iyaka dai ya gade ta ne daga kakansa zuwa mahaifinsa zuwa shi. Dangote ya amfani da dabarar kasuwancin sai ya ƙara bunƙasa wannan dukiyar har ta zama abar faɗa a duniya gabaki ɗaya. Kwanakin baya shi ma dai Femi Otedola ya ikirarin cewa ba ya gaji dukiya bane daga mahaifinsa. Da cewa mahaifinsa Michael Otedola ya kasance shine gwamnan jihar Lagos a shekara ta 1992. Daga cikin Najeriya sun faɗa wa Dangote cewa Dangote ne da bakin sa ya faɗa a wata interview da aka yi da shi a 'yan shekarun baya. Da Dangote ya bayyana cewa ya karɓi bashin naira 500,000 hannun kawunsa, wato Alhaji Aminu Dantata, tun a lokacin ya fara yin kasuwanci. Ya kasance bashi ne, amma kuma daga ƙarshe Dangote ya maida masa bashin da ya karɓa hannunsa. Dama daga cikin 'yan Najeriya na faɗar cewa nasabar kuɗin Dangote sun samu asali ne tun wajen kakansa, wato Alhaji Alhassan Ɗantata. Da Dangote ya yi kiran cewa ba ya samu kuɗinsa bane ta hanyar kakansa ko kuma mahaifinsa, hasali ma ya samu kuɗinsa ne ta hanyar faɗi tashi. Shi mai ra'ayi game da wannan kalami na shaharar attajin Afirka, wato Alhaji Aliko Dangote? Allah ka raba mu da zama ɗan lami. Allah ka mana jagora.